Bismillahirrahmanirrahim. Ya fita zakka kashi na 17. Washe gari da safe da ƙyar Saminu ya tashi ya je masallaci saboda kansa da yake masa nauyi. Ko da ya dawo ɗakin shi ya shiga ya kulle da makulli don baya son kowa ya dame shi. Har ƙarfe 10 yana bacci kafin ya farka ya janyo wayarsa. Miss call 20 ya gani na mama, da gudu ya tashi ya nufi ɗakin ta. Da sallama ya buɗe ya shiga, a kwance ya ganta. "Mama, wallahi bacci ne ya ɗauke ni, shi yasa ban ga kiran ki ba. Ina yaran nan? Tun safe ba su zo ɗakin nan ba. Yaran nan saboda aiki suke guduna. Ka samo mana mai aiki kafin Rayya ta zo." Ɗakin su Amra ya je ya koro su, ya zauna a ɗakin, suka shiga da Hajiya banɗaki suka mata wanka aka shirya ta kafin suka zo falo. Saboda yana wajen suka je suka haɗa musu breakfast suka zauna cin abinci. Ana saka dankali a baki kowa ya ji tauri, ga ƙwai magi yayi yawa, dole tea kawai suka haɗa suka sha da bread. Saminu sai faɗa yake kamar ya cinye yaran saboda takaici. A ce shekara nawa ba su iya abinci ba. "Daddy, ina so zan tafi Kano next week wajen Mamma," Samar ya faɗa fuskarsa a haɗe. Hajiya ta tare shi da faɗa, "Ka je ka yi mata me, matar da bata da mutunci? Ana sakinta kamar jira take ta tattara kayanta ta tafi, ko haƙuri bata ba mu ba. Ai Allah ya isa tsakanina da Maryam. Hatta wannan rashin ƙafar da nake fama da ita, ita ta jawo mun. Dama kuma baban ku ma ba son ta yake yi ba." "Dakata mama, kiyi maganar ki kaɗai, ni babu ni a ciki. Babu abin da Maryam tayi mun kuma bata ja mana komai ba, mu ne muka jawo wa kanmu. Samar, zan yanka maka ticket ka wuce anjima da yamma saboda ba za ka iya zama a gidan nan ba saboda baka saba da mu ba. In nace ka zauna na takura maka." Kallon kallo mama da su Aira suke wa junansu da mamaki, wai Daddy ne yake supporting ɗin mama da Samar yau? Lalle duniya. Hajiya kasa cewa komai tayi sai ido ta zuba wa Saminu. Samar tashi yayi ya shiga ɗaki ya fara shirya kayan shi cikin zumuɗi, sai da ya gama ya ɗauko wayarsa don ya sanar da mama zuwansa. Bayan ya sanar da ita tace, "Shikenan, zan gaya wa uncle ɗinka in ya tashi a kasuwa ya biya ya ɗauko ka a airport. Allah ya kawo ka lafiya ɗan albarka." An samo masu aiki guda biyu, ɗaya mai kula da mama, ɗaya mai girki da share-share, har sun fara aiki a take. Su Amar ba ƙaramin rashin kunya suke wa Hajiya ba, har kuka sai sun saka ta da maganganun su. Wai ita da ta raine su, ita suka raina haka? Lallai sai ta saka Rayya in ta zo ta gyara musu zama. Gashuwa. Asubar fari su Hajiya Luba suka ɗauki hanya, ba su isa ba sai wajen dare. Basu ma biya ta wajen matar da ta rako su da farko ba. Bayan sun huta suka shiga wajen sa don gabatar da abin da suke so a musu. Sun koro musu bayani kamar haka: "Muna buƙatar ka cusa wa Saminu sona da duk abin da na faɗa masa ba zai tsallake ba. Hajiyarsa kuma ka bar ta a hayyacinta, amma ina so Saminu ya daina mata biyayya, duk abin da zata gaya masa kar ya yarda. Ina kuma so ya sakar min kuɗi." "An gama, ke ma sai kin yi yadda mamanki tayi. In kin amince yanzu ta fita ta ba mu wuri na aiwatar da buƙatata. Kin ga zuwa safe sai kiyi wanka ku tafi." Ba wani shakku Hajiya Luba ta tashi ta fita, ita ma Rayya duk da warin da ke tashi a jikin shi haka ta amince ya kwana yana durzarta. Washe gari ya ba su maganin da zata yi amfani da su in Saminu ya zo. Sun dawo lafiya, sai jiran zuwan Saminu da ɗaurin aure. Kano. Sai ƙarfe 9 na dare su Samar suka iso gidan. Mama tace ya zo kusa da ita ya zauna, tayi sabon miji. Sosai Maryam ta ji daɗin zuwan Samar. Sun sha ƙira har yake ba su labarin auren baban shi da Rayya. Taɓe baki tayi tace, "Allah ya sa dan Allah za su haɗa auren." Ya Usman ya ce, "Ina so Maryam ku fara makaranta sati mai zuwa, don ga admission form na karɓo muku ku cike. Na biya komai da komai." Sosai ta ji daɗi har cikin ranta. "Yaya, likitanci nake so na karanta ɓangaren mata. Shi kuma Samar law yake so. Insha Allahu za mu dage da karatu saboda mu cimma burin mu." Face love, nima nafi so muyi fice a ɓangaren da za mu karanta saboda gorin da kika gani a duniya. Dariya Usman ya ce, "Ai kuwa zaka yi kyau da lauya saboda kana da tausayi." Lagos. Ranar Asabar Saminu ya je aiki, daga nan ya kira mama a waya ya ce mata ya tafi Gashuwa. Ba kaya sai na jikin shi ya wuce, sai a Kano ya tsaya ya siya ɗinkakkun kaya ya ƙarasa Gashuwa. Yana zuwa gidan su Hajiya Luba ya je ya aika yaro a kira masa Rayya. Ko da ta fito kallon ta sa take da mamaki saboda Hajiya bata sanar da su zuwansa ba. "Sannu da zuwa yayana," ta faɗa cikin kissa. "Ya hanya, ka zo lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya na same ku?" "Lafiya ƙalau."
Sitting room ta buɗe masa suka zauna. Bari na kawo maka ruwa. Cikin gida ta je ta gaya wa mamanta zuwan Saminu. To, har ya iso? Yaushe ya taso amma bata sanar da ni zuwansa ba? Ai kuwa aiki yayi kyau. Ki maza ki shiga ki wanka ki shafa turaren nan. Zan aika masa abinci. Fara ɗauko min maganin da zan zuba masa. To mama. Wanka tayi ta tsara kwalliya, ba wani kyau da tayi ba saboda dama bata da kyau. Ba diri babu komai. A miƙe take kamar itace. Ko tafiya wajen mamanta ta nufa tare da cewa, ya kika gani? Kai, kin yi kyau ƴata. Allah ya ba da sa'a. Ki yi kisisina sosai fa don ki ƙara sace zuciyarsa. Kin san ko da asiri sai ka haɗa da naka kisisina. Da sallama ta shiga sitting room ta tsuguna a ƙasa tare da cewa, abin ƙauna, ka iso lafiya? Ya su mama, ya zafin nan? Tashi ki zauna sarauniyata. Lafiya ƙalau, ya kike, ya maman, tana lafiya? Alhamdulillah. Ka sha ruwa? Ga abinci ma an kawo, tun ɗazu baka taɓa komai ba, kana zaune da yunwa. Haba. Ai zan ci yanzu tunda kin shigo, ina kallon fuskar ki ina ci sai yafi armashi. Matsawa tayi kusa da shi ta zuba mai abincin ta ajiye mai a gaban shi ta zuba masa juice. Tana ta masa maganar soyayya sai da ya tashi da abincin har ma da ƙari, ita kuwa daɗi take ji don ta san ya gama zuwa hannunta. Bayan ya kammala cin abincin yayi gyaran murya. Ina buƙatar ki gaya min abubuwan da kike buƙata na aure tunda kin ga mu ba yara ba ne balle muyi ta ja lokaci. Ko ya kika ce? Duk abin da kayi ai daidai ne. Ai ba kuɗinka nake so ba, kai nake so abin ƙauna. Don haka duk abin da kaga ya dace shi zaka aiwatar. To alhamdulillah, ki turo min account number ɗinki sai na tura miki kuɗin sadaki da na lefe. Ai haka kuwa, ko dai mu bari nan gaba sai ka ba da na lefen, yanzu ka ba da sadakin. A'a, kar ki damu, ai a shirye nake, zan baki duka yanzu, in ya so ranar Juma'a ana ɗaurawa sai mu tafi Kano mu kwana, kin ga sanda muka huta sai mu ƙarasa Lagos. Account number ɗin ta karanto masa, ya tura mata 700,000. Ko da ta duba kuɗin bata yi mamaki ba don tana da abin da ya ninka wannan sau 10. Wayancewa ta yi da ce, wow, har 700,000? Ai yayi yawa. Ka rage don Allah. Ga hidimar gida, ga na mama, kuma yanzu ga ni. Sai ka kashe irin wannan kuɗi lokaci ɗaya? Ta faɗa tana share ƙwallar ƙarya. Haba masoyiya, ai wannan kaɗan ne akan son da nake miki. Bari na je na samo masauki don ba zan je gida ba tunda babu kowa. Cikin unguwarsu ya je wajen abokansa, sai wajen ƙarfe 9 na dare ya dawo, suka hira zuwa 12 kafin ya shiga ɗaki. Ita ma ta koma ɓangaren su, ko mama bai kira a waya ba. Haka ya zauna har ranar Juma'a, ba wani wakili daga wajen ango ballantana a wajen amarya. Sai malamin masallacin Juma'a da wani suka karɓi wakilcin aka ɗaura auren. Bayan an ɗaura ya dawo gidan ya gaya musu ta shirya zuwa la'asar za su wuce Kano. Ta shirya komai nata, inda mamanta ta yi mata huɗubar tsiya akan kar ta raga wa mama dan ba ƙaramar shiɗaniya ba ce. Ta kuma riƙe Saminu gam yadda ko uwarsa ba zai kalla ba sai ita. Kuma ta ƙara wawuro musu kuɗaɗe kafin ta fito bayan ya yi musu shatar mota zuwa Kano. Sai da Magrib suka isa, ya musu lodge ɗin hotel suka yi zaman su suna dirzar amarci. Tunda ya baro Lagos bai ƙara kiran mama ba, ko ta kira shi sai dai yayi tsaki ya ƙi ɗauka. Wayar su Amra kaɗai yake ɗauka su gaisa, ko tambayar mama baya yi. Kano sun cike form, gashi yau za su fara fita makaranta ita da Samar. In sun gama lecture kuma za su dinga zuwa wajen koyon mota saboda yayanta ya ce gwara su iya suna zuwa makaranta da kansu ba da driver ba. Da suka isa makaranta suka rabu, ya shiga department ɗin shi, ita ma ta wuce nata don nashi ya fi kusa akan nata. Ta shiga aji ta gaisa da matan da suke ciki, ta zauna kusa da wata mata don za su iya zama sa'annu ita da ita. Suka gaisa, matar take tambayan ta ko ta daɗe a makarantar. A'a, yau na fara zuwa, ke fa? Ni ma haka, kice tare muka shigo. Sunana Aisha, amma za ki iya kirana da Maman Hibba. Masha Allahu. Ni kuma sunana Maryam. Za ki iya ce mun Maman Samar. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Suna gama magana malamin su ya shigo, suka yi shiru suka maida hankali sosai a lecture ɗin, dama shi ya kawo su. Sai ƙarfe 12 ya fita suka fito su huta, sai kuma ƙarfe 2 za su koma. Shi ma Samar yana shiga ajin su kowa ya zura masa ido har kunya ta soma kama shi. To mene suke kallo na? Ya kalli jikinsa sama da ƙasa. Ba wani aibu a kwalliyarsa, da ƙyar dai ya ƙarasa ciki ya nemi guri ya zauna. Wata da take bayansa ta ce, masha Allahu, kayi kyau ɗan uwa. Murmushi yayi kafin ya ce, nagode ƴar uwa. Kowa na ajin na so yayi abokantaka da shi, hatta mata. Malamin su ya shigo shi ma ya musu lecture.
Ya ji daɗin lecture ɗin shi sosai don ya fahimta sosai. Sai 1 suka fito, wayar ya ciro ya kira Mamma. Kina ina, First Love, ko kun koma aji? Ina wajen ajinmu, bari na zo mu haɗu a cafeteria don yunwa nake ji. Sun ci abinci suka yi hira kafin lokacin komawar ta yayi, ta bar shi a nan shi 2:30 za su koma. Sai da ya ɗan ƙara zama kafin shi ma ya koma. Wajen koyon motar suka je bayan sun tashi. Sai ƙarfe 6 na yamma suka kama hanyar gida. Basu gaji ba don aikin da suka yi a Lagos ma ai yafi wannan. Da suka dawo sallah suka yi, suka ci abinci dare gaba ɗaya 'yan gidan kafin aka yi hira. Kowa ya shige ɗakinsa don su je su huta. Dama ɗaki uku ne a ƙasa, Mama ɗaya, Samar ɗaya, sai Maryam ɗaya. 'Yar aikin gidan kuma aka maida ta boys quarters, masu gidan kuma da yaransa sama ɗakin su yake. To masu sauraro, ma'assalam.